Mita 94.7 Guarantee Radio, haske al'umma. Masu sauraro, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, sannan mu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin labarin wasanni, shirin da yake kawo muku al'amuran wasanni da suka shafi tun daga matakin gida, jihar Kano, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, sai mu tsallaka mataki na nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana za mu fara ne da fagen wasan ƙwallon cricket, inda za mu kalli shirye-shiryen da tawagar mata ta Najeriya take yi don tunkarar gasar cin kofin Kibuka ta shekarar 2024 da ƙasar Rwanda za ta karɓi bakonci. Za mu dawo fage na wasan ƙwallon hannu, inda a nan ma tawagar 'yan Najeriya, biyo bayan tikitin da suka samu na fafatawa a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2024 da ƙasar China za ta karɓi bakonci. Tuni babban mai horarwa Coach Shita Abola ya tabbatar da cewa yanzu haka sun buɗe sansanin ɗaukar atisayi na waɗancan 'yan wasa. Daga mataki na ƙwallon ƙafa kuwa, tuni babban mai horar da 'yan wasan Najeriya 'yan ƙasar shekaru 17, ina maganar Ladan a wato Mani Garba, ya bayyana cewa tuni ya gayyaci 'yan wasanni kimanin 51 da za su kasance a sansanin Najeriya domin tunkarar gasar cin kofin WAFU ta shekarar 2024 da ƙasar Ghana za ta karɓi bakonci. Daga mataki na nahiyar Turai kuwa, biyo bayan karkare wasa da aka yi tsakanin kimanin ƙungiyoyi guda huɗu, wanda yanzu ta tabbata cewar ƙungiyoyin sun samu tikitin fafatawa a wasan dab da na ƙarshe, semi final, ina maganar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Bayern Munich. Akwai tarihi tarihi da za mu kalla a waɗancan wasanni da aka kafa, har ma da wasan da za a fafata a gasar mai daraja ta biyu a wannan rana da kuma mai daraja ta uku, duka dai daga mataki na nahiyar Turai. Za mu tsallaka a gaba ta ƙarshe fagen zawarcin 'yan wasanni, wanda har yanzu ƙungiyoyi da dama daga ƙasar Saudiya na ci gaba da zawarcin ɗan wasa Kevin De Bruyne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wanda irin su Al-Ahli da Al-Ittifaq ta ƙasar Saudiya su ne suke zawarcin wancan ɗan wasa. To, waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin tare da ni, Ashiru Rabi Gidan Tudu. A gefe guda muna tare da 'yan uwa abokan aiki da za su dafa a mataki na fashin baki, Malam Anas Sani Tukuntawa, Aliyu Umar Adam, tare da Malam Nura Akrami Tarauni. Malam Nura, sai a yi sallama da masu sauraro har ma da kallon mu kai tsaye.
To, alhamdulillah, masu sauraro, assalamu alaikum, da fatan mun waye gari cikin koshin lafiya.
Malam Aliyu Umar Adam.
To, masha Allah, jama'a, mune kuwa fatan alkhairi.
Malam Anas Sani Tukuntawa.
To jama'a, assalamu alaikum.
Ta ai muryar taka bata fito.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, da waɗannan 'yan uwa abokan aiki ne dai za mu shafe awa guda da aka sha aka warewa wannan shiri namu mai albarka na labarin wasanni, inda za mu tattauna tare da su kai tsaye. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara ne da fagen wasan ƙwallon cricket, inda tawagar Najeriya take ci gaba da shirye-shiryen fafatawa a gasar cin kofin Kibuka ta shekarar 2024 da ƙasar Rwanda za ta karɓi bakoncin waccan gasa. Tuni babban mai horar da 'yan wasan kenan ɓangaren mata, Coach Shita Abola, ya ba a wato ina maganar Leken Oyede, ya ce ƙungiyar za ta fara yin sansani a makon nan na watan Mayu kenan da za mu shiga don tunkarar gasar cin kofin Kibuka ta shekarar 2024 da ƙasar Rwanda za ta karɓi bakonci. Najeriya da Rwanda masu masaukin baki da kuma wasu ƙasashe guda shida ne aka tabbatar za su halarci gasar a karo na 10, wanda aka shirya yi daga ranar 27 ga watan Mayu zuwa 8 ga watan Yuni a filin wasa na Kahanga International Cricket da ke birnin Kigali. Gabanin wasan da ƙungiyar za ta yi na farko tun bayan lashe gasar tagulla a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekarar 2023 da aka yi a ƙasar Ghana a watan da ya gabata, Oyede ya ce a halin yanzu 'yan wasan suna kan shirye-shiryen horo na musamman domin tunkarar gasar, yayin da a shekarar da ta gabata ma Rwanda ta yi nasarar doke Uganda da ci 6-0 a wasan ƙarshe, inda ta lashe kofin na karo na farko kenan cikin shekaru 9 da fara gasar, yayin da ya kasance Rwanda ta samu nasara akan Uganda a karo na farko tun bayan lashe gasar. Gasar dai an shirya ta ne sakamakon tunawa da kisan kiyashi da aka yi wa 'yan kabilar na Tutsi a ƙasar Rwanda a shekarar 1994. Malam Nura Akarami Tarauni, mun saba bibiyar gasar ƙwallon cricket Najeriya a fagen wasan guje-guje da tsalle-tsalle wanda aka fi da All African Games ta shekarar 2023 da aka kammala a birnin Accra na ƙasar Ghana, ta lashe tagulla, wanda ta kasance a mataki na uku, gashi kuma tana ɗaya daga cikin ƙasashe guda shida da za su fafata a gasar cin kofin Kibuka ta wannan shekarar.
To Malam Anas, gaskiya Yanzu ɓangare irin na su ƙwallon hannu, ƙwallon cricket da za ga Najeriya ta taso a ciki. Duk da cewa ba mu zama gwaraza ba kamar mu lashe wani abu gagarumi, amma dai za ga muna ƙoƙari. Yanzu ƙwallon cricket zai wahala ka an ce wata gasa babu Najeriya a ciki. So mun fara karɓuwa a cikin irin waɗannan gasannin a hankali a hankali. Ka gane yadda da sai dai ƙwallon ƙafa, wataƙila kawai ƙwallon raga da muke ƙoƙari, musamman ɓangaren mata. Amma yanzu duk waɗannan muna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Mun je Accra, yanzu gashi Rwanda, kuma Rwanda gasa mu ba bakin zuwa Rwanda ba ne gaskiya. Zai wahala ai gasa ko ƙwallon hannu ko raga ko cricket ɗin kaji an ce ba mu je ba a Rwanda nan gaskiya. So yanzu muna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Fatan mu dai a kalli me za a yi. Wancan abin da aka yi a ƙasar Ghana ya zama an gano matsaltsalo. Kullum aka fafata gasa, kar ka maimaita irin wannan kuskuren da kai. Kuma ina ganin cewa duk da cewa Rwanda a irin waɗannan wasannin gaskiya suna gaba da mu. Yawanci ma za ka ga irin waɗannan wasannin su suke karɓar baƙunta. Kafin ka ji Najeriya ta karɓi irin wannan, Rwanda ta karɓa ƙwallon hannu, ƙwallon waje ta karɓa.
Wanda ka ga sai dai Najeriya kwanan nan ita ma ta karɓi baƙuncin wasan cricket ɗin na ƙasashe kimanin guda biyu.
Guda biyar ne ko shida da aka fafata.
Biyar ne.
Gaskiya ne, har da irin su ƙasashen su Egypt. Gaskiya ne. To gashi yanzu za mu je ƙasar Rwanda. Shine nace fatan mu dai kawai mu kalli kurakuran da muka yi a All Africa Games na ƙasar Ghana, mu zo mu gyara a nan, tunda da su Rwanda da waye duk za mu fafata, wataƙila ma ka ji su a rukunin da za mu fafata da su. So fatan mu mu kalla mu ga me za a yi. Yanzu muke tasowa a wasannin kuma muna karɓuwa. Yanzu duk wasa sai ka ji wrestling waye duk Najeriya tana ciki. To da fatan za a yi gyara, mu dinga kallon irin wannan ya zama a mataki na duniya, ya zama duk wasan da za a yi zama mu ma muna ciki.
Na'am, to ya zama duk wasan da za a yi Najeriya tana ciki, fatan da muke yi. Bari mu dawo fage na wasan ƙwallon hannu. Tawagar mata 'yan ƙasa da shekaru 18 ta Najeriya za ta fafata a rukuni na ba a gasar ƙwallon hannu ta mata 'yan ƙasa da shekaru 18 a karo na 10 da za a yi a ƙasar China a watan Agusta na shekarar 2024. Tawagar ƙarƙashin jagorancin Kwashita Abola ta kasance a rukunin na ba, inda za ta haɗu da irin ƙasashe su Croatia da kuma Alan Aliyu Umar Adam.
Wato idan ka kalli ita kaga ƙwallon hannu, duk da dama ana ta kiraye-kiraye cewar wasanni su zamto a buɗe, an buɗe tunani a ga cewar ba ma iya ƙwallon ƙafa ba, tunda za ga ita kanta ƙwallon ƙafa gaskiya in ana batu na gaskiya, har izuwa yanzu akwai dambarwa, akwai sauran tsalle. Za ka ga filayen wasannin ma za ka ga ba mai inganci ba dai, sai a hankali za ka ga ba su gama wadata ba. To kaga wannan fatan da ake a ce an samu wadatar su, to kuma za ka ƙwallon hannu ita ma yanzu kusan wata baƙuwa ce. To amma dai gaɓar da ake nema shine yadda ƙasar za ta mora, ya kasance idan a ƙwallon ƙafa akwai lama, in aka ce yau an faɗaɗa nan, an faɗaɗa tunani, to lala za ka ƙasar ta mora ta ribata. Amma dai gaskiya fatan dai da ake lalle lalle ƙasa Najeriya ta kasance wakiliya ta gari kuma jakadiya ta gari, amma kuma samar da yanayin wasannin wanda idan muna iya zuwa wata ƙasar mu wakilta, to watan wata rana a ce ta duniyar ma mun karan mu ya kai tsaikon da sunan mu martaban Najeriya ta kai mu iya ɗaukar bakuncin gasa ta duniya ma, ba ma iya ma ta ƙwallon hannu ba, ta ƙwallon ƙafa ma za mu iya idan har mun yi abin da ya dace. To amma dai fatan da muke shine tunda har yanzu zuwa yanzu ɓangaren wasanni gaskiya haƙa tana cimma ruwa, fatan shine mu iya ganin cewar ƙasa Najeriya an yi abin da ya kamata baya da ana ɗaukar karɓar wakilci, gaba haƙoƙin 'yan wasa da kuma samar da filayen wasa zai taimaka gaskiya ƙwarai da gaske.
Samar da filayen wasa zai taimaka matuƙa da gaske. Fatan da muke yi ga shugabannin Najeriya a ba da abin da ake buƙata, musamman yadda Coach Shita Abola ya nema ga ma'aikatar matasa da wasanni da ta haɗa kai da hukumar ƙwallon hannu ta Najeriya don ba su kuɗaɗe da kuma yin shiri da wuri domin a tafi ƙasar China don fafatawa a waccan gasa. To haka za mu bar wannan labari mu dawo fage na wasan ƙwallon kafa, mu ji a ci gaba da shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin WAFU ta 'yan ƙasa da shekaru 17. Ina maganar gasar a ƙasashe ta yammacin Afirka kenan ta shekarar 2024 da ƙasar Ghana za ta karɓi baƙunci. Tuni babban mai horar da 'yan wasan Golden Eaglet Mani Garba ya ce ya gayyaci 'yan wasanni guda 51 zuwa sansanoni gabanin gasar da za a buga a ranar 15 zuwa 29 ga watan Mayu a birnin Accra na ƙasar Ghana. A lokacin da yake zantawa da manema labarai, Mani Garba ya ce tuni ya miƙa sunayen 'yan wasanni 51 domin buɗe sansani da su a tare da buga gasar WAFU wadda ke a matsayin neman tikitin shiga gasar 'yan ƙasa da shekaru 17 ta AFCON a shekara mai kamawa.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta naɗa Garba a matsayin babban mai horar da 'yan wasannin a ranar Juma'ar da ta gabata. A baya dai ya jagoranci tawagar Najeriya zuwa gasar cin kofin duniya ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 17 a ƙasar daular Larabawa, ina maganar Dubai, inda ya lashe gasar a shekarar 2013. Malam Anas Sani Tukuntawa, 'yan wasanni guda 51 kafin a yi tankaɗa da rairaya a san 'yan wasannin kuma da za a tafi da su ƙasar Ghana.
Dole dama za a ɗebi 'yan wasa kusan mutum 26 wanda ta su ƙasar Ghana idan an taƙai da ɗaya, kuma wannan su ne zai dinga maintaining ɗin sa zuwa gasar cin kofin duniya a nan gaba. Kuma ni ban ga amfanin naɗa Mani Garba matsayin wannan mataki ba, duk da cewa shi Mani Garba misali ya jagoranci wannan ƙungiyar. A kwana-kwanan nan an yi wannan gasa a Dubai, shi da shekarar 2013 shi ya lashe wannan gasa a Dubai. Sannan aka yi wata gasa a Brazil wacce su Ibrahim Sa'idu, su Ibrahim, su Sa'id Muhammad, wannan wacce ba su iya lashe, ba su iya yin taɓa abin a zo a gani ba. To ya kamata a ce a je shi ka kalli shekarun can baya, misali akwai shekarar 2007 Yemi Tela shi ne wanda ya ci wannan kofin a wancan shekarar. Sannan kuma ga 2009 ga John Obu wacce aka yi ta a Najeriya, shi je wasan ƙarshe wannan Switzerland suka ci Najeriya a nan gida. To babu amfani ka ce ka ƙara sa Mani Garba a matsayin wani mai horarwa.
Duk da ya lashe gasar a shekarar 2013.
Duk da ya lashe To ga John Obu, wasan ƙarshe kan Najeriya a 2009 misali, ga Yemi Tela, shi Yemi Tela ma ana gama lashe gasar mara kwana 2 mutuwa ya ma ɗaya ya kama da wata irin zazzaɓin mashaƙo ya mutu a wannan lokacin. To ya kamata a kai sababbin jini. Usman Abdullah ba shi da aiki, yana gida ba shi da aiki misali. Sannan ga koci irin wannan koci ko su Audu Mai Kaba a shirye idan ka bashi ƙungiyar da gudu zai bar Kano Pillars tafi ya je karɓi wannan ragamar. Amma an dinga maimaita kuskure a waje ɗaya kenan, ba ka aiki irin horarwa. Sai ka cewa kamar shi wancan Ibrahim Musa Gusau kamar har yanzu bai fara share 'yan Najeriya hawayensu ba. Ya kamata a ce ya samu irin sababbin 'yan wa'a irin masu horarwa na zamani na yanzu. Amma gaskiya yanzu salon horarwa Mani Garba an riga an wuce shi. Yanzu misali idan ka bashi under 21 ko under 23 ko kuma under misali 20 ba zai iya ba. Saboda experience shi gaba ɗaya under 17 yake. Ya kamata ya motsa, ai ci gaba ake nema. Daga under 17 sai tafi under 20, daga under 20 tafi under 21, sai kuma tafi under 23, haka ake motsa. Amma kana tabbaci a wannan ya ta yawo a wannan gurin. Ladan Bosso experience din shi under 21 ne, ba shi da experience a under 23 a Super Eagles, ba shi da wannan abubuwan. Salisu D Black misali, experience din shi a can ne, yan wasan cikin gida da kuma Super Eagles. Kaga duk ka takure su abu da yake nan, gwara kowa dinga rotating ana matsa. Idan ka ci gaba ko to bari matsar da kai, bari matsar da kai, bari matsar da kai, daga bisani sai ka samu aiki a nahiyar Afirka. Haka ake yi, ake experience. Amma sai ka ce kamar abun na Najeriya babu wani ci gaba, kullum jiya yau ake ta fama da shi.
Na to Malam Nura, mu kalli yadda aka fitar da 'yan wasannin nan guda 51, wanda kamar yadda na yi batutun a farko cewar za a tantance a duba a ga waɗanne 'yan wasanni ne kusan guda 25 da za a tafi da su ƙasar Ghana. Ga Malam Anas ya yi batu akan shi kansa mai horarwar da yadda aka ba shi aiki da nasarori da kuma yadda yake ganin cewar bai kamata a ƙara ba shi waɗannan 'yan wasanni na 'yan ƙasar shekaru 17 ba. Ban san a mahangarka ya ka kalli yanayin shirye-shiryen da aka yi ba, musamman yadda aka buɗe sansanin nan.
Eh, gaskiya ni yadda na kalli abin shine, duk da cewa fahimtar Malam Anas gaskiya ne cewa an ba wa mutumin nan, an bashi, an bashi yayi aiki. Yasa ba za a ɗauko wasu a basu ba waɗannan mutanen? Ko yanzu matsalar da ake ta cece kuce kenan akan Super Eagles, cewa za a ba wane, za a ba wane, me yasa ba za a kawo wasu a basu ba? Tunda wanan nan an taɓa bashi, an ga ina ya je, akwai wasu kuma irinsa watakila ma wanda sun fi shi gogewa, me yasa ba za a basu ba? So maganar Malam Anas tana kan hanya. Maganar 'yan wasa kuma, eh, gaskiya ya kamata a ce an canza wani an bashi, shi ma ga irin basirarsa, a ga me zai, tunda wancan yayi yayi an gani.
Ba gani ake tunda ya yi ƙoƙari ya iya lashe gasar a shekarar 2013, bari mu ƙara bashi ko za mu samu nasara.
Ashir, a gurguje Nura, kafin ka ci gaba, Ashir, yanzu misali a ce kana aji uku a makaranta. Misali nake son baka, ai burinka a ce ka tafi aji huɗu, aji biyar. To burin Mani Garba ya tafi under 20, under 21, under har ya faɗo Super Eagles, amma a guri ɗaya yake ta zagaye tun wajen shekara ba 15, 16 fa. Kaga ai babu ci gaba.
Ba ma shi kadai bane. In ka ɗau su Mani Garba, su Ladan Bosso, duk a wannan kewayen suke ta zagaye. Ka gani? To duk a nan suke kewaye su Ladan Bosso. Me yasa ba za a ciyar da su gaba kuma a ɗauki wani a bashi ba? A matsar da su gaba mana, ai ga Super Eagles ba kowa.
Me yasa in sun yi, ai sun taka rawa da yawa waɗancan ƙanana.
Wato kuna ganin ƙoƙarin su sai dai a ɗaga likafar su.
A ɗaga likafar su mana, ɗebo wasu kuma a basu. Akwai waɗanda a Najeriya suke riƙe da matakan ƙungiyoyi na Najeriya, ka ɗebo su ka basu irin waɗancan, su ma kamar ka ɗaga matakin su ne zuwa gaba, ka gane? So kullum shine abin da muke faɗa, amma a waje ɗaya ake ta yawo, ake ta yawo, ake ta yawo, ake ta yawo. So abin da muke faɗa kenan, ba ci gaba a harkar. Sannan 'yan wasa kuma dama haka ne, amma ni kuma sai na ga kamar 'yan wasan ma sun yi yawa. Ka kira mutum 51, za ka yi gwaji mutum 24 ko 25 za ka ɗiba kawai a ciki. Me yasa sai ka kira mutum 51?
Misali a ce duk namba mutum biyu aka kira.
Ko duk namba mutum biyu, ya fi duk namba mutum biyu da ka kira. Ko ya, me yasa ba za ka kira mutum 30 ba, mutum 30, mutum 30
Suka yi adalci wa ɓangarorin Najeriya.
Eh, amma watakila na kalla cewa, watakila ya kalli ko da cewa Najeriya ana da yawa da yawa, amma dai ni ina ganin mutum 50 da wani abu kamar sun yi yawa a ce duk an zaƙulo su, ka gane? Amma watakila fahimtar su ce, ban san me ya kalla ba. Akwai kuma ɓangarori da dole sai ka taɓa nan, ka taɓa nan. Amma ƙarshe ka san matsalan ne, zaka ga wasu ɓangaren sun fi wasu ɓangaren amfana, duk da yawan mutanen da aka kirawo. Sai ka ga a mutanen da za a ɗiba, sai ka ga wasu ɓangaren sun fi wasu ɓangaren amfana da yawa. Da a ce kiran yana da amfani cewa kasaftawa ake, ka gane?
To amma kuma bal tana haka, kwanan nan fa kuke ta magana ita bal ba ɓangaranci.
Na yadda bal ba ɓangaranci. Ai in za ka baje a fefe kai, ba ɓangaren da ba zai samu ba. Ba ɓangaren da ba zai samu ba.
Akwai 'yan wasan kenan.
In dai a ƙwallon ƙafa ne, akwai su. Ka gane? Idan ka ce Afirka Arewa za ka ɗebi mutum 20 ko 15, kudu ma ka ɗebi 15, za ka samu. In dai a ɓangaren ƙwallon ƙafa ne, na ma tabbacin wannan za ka ɗiba.
Ɓangarancin bai shigo.
Ai ba ɓangaranci ba ne. Ai me yasa aka yi character commission? Ka gane? Hukumar da take kula da rabon ayyuka ne da wane, me yasa aka yi ta? Ai ba ɓangaranci ba ne. Ka gane? Ko a majalisa akwai shugaban wannan. Ka gane? Shi ne abin da nake so ka zo, ba wai muna magana ɓangaranci ba ne. Amma dai na faɗa cewa watakila shi mai horaswa ne. Akwai fahimtar sa, akwai masu bashi shawarwari, akwai abin da ya kalla. Watakila sai an ɗebi 'yan wasan, tunda muna kawowa a nan, sannan ne kuma zaka kalli 'yan wasan kai sharhin me ake ciki.
Malam Aliyu Umar Adam, bacin kafin a naɗa shi, ka san akwai lokacin da shi shugaban hukumar ƙwallon kafa ta ƙasa Alhaji Ibrahim Musa Gusau ya rushe dukkanin masu horarwa na ƙananan ƙungiyoyi, wanda sai a makon da ya gabata ko kuma makonni 2 da suka gabata wasu aka daddawo da su, ciki har da shi kansa Manu Garban da su Ladan Bosso. Ga kuma sharhin da 'yan uwa abokan aiki suka yi. Ban san a wane ɓangare kake.
To gaskiya ka san idan ka kalli yanayin yadda tsarin gudanarwa yake a Najeriya, musamman ka kalli ɓangaren wasanni, akwai abubuwan da sai ka rasa, wani abun ba za ka iya faɗar shi a nan ba. Akwai lauje cikin naɗe-naɗe, ba ma cikin naɗi ba. To amma dai ko ba komai, gaskiya abu na farko, ƙa'idar wasanni. Idan ana maganar so ake a ci da ƙasa gaba, a ce yau ƙasa Najeriya, tunda kullum ina la'akari da wancan tsohon jadawalin da aka ce an fitar, ko da ke ba ma aka ce ba aka yi, aka ce ƙasa Najeriya kusan ita ce ta biyu a yawan fito da 'yan bal a faɗin duniya. Amma za ga har yanzu ba a amfana ba. Za ga ci kofin nahiyar Afirka ma kacal ƙwaya uku aka iya ci, wanda za ka ga akwai ƙasashen da sunan Najeriya ya fi nasu yawa, amma kuma sun fi Najeriya yawan cin wannan gasar. To kaga za ka ga cewa menene, akwai waɗanda suke a gindin rijiya, waɗanda su ne dole sai an kalli cewar, Ashiru, idan ko da ba ni da kuwa in na cancanta, idan wata takarda ce wadda ta cancanta in je in samu na zama wani, a ɗaga likafata, a daina magana, misali ba maganar ina ɗan rukuni kaza ko kuma ina kusa da wane ko kuma shi wannan wanan shafaffe da mai. Wannan abin ya kamata a fara cirewa. Sannan a ƙasa Najeriya, ko da misali a ce mutum yana guri ɗaya yana da wurwura, an ƙara dawo da shi, idan ya cancanta babu laifi. Amma idan bai cancanta ba, ya haƙura. Akwai waɗanda suna da damar ba su ma san ya za su yi ba, sannan ba a ba su dama a zahiri ta ya ma za su iya shigo wannan abu. Ka san wani, na san wani, wa ka sani, wa ya san ka, wanda ya san wani. To wannan za a cire. Amma dai gaskiya ajin ƙasa Najeriya, lalle lalle abin da ya kamata a kalla, a dinga kallon cewa tunda muna maganar giwa ce a nahiyar Afirka idan ana maganar wasanni, to gaskiya dole Ashir sai an buɗe zuciya cewa Duk wanda yake da dama, wanda ya karansa ya kai tsaiko a zahiri kuma zai iya bada abin da ake so. To shine ya kamata, amma kowa ko da ya kai shekara sama da 100 a guri, in dai zai iya bada abin da ake so, ni a ganin na ba laifi bane. Amma in ba zai bada abin da ake so ba, to ina ganin gaskiya a kawo wanda ma idan har yau ya fara shiga, in dai zai bada abin da ake so, takardarsa, ka'idarsa ta kai ya cika, to babu laifi a
To babu laifi, haka za mu bar batun, bari mu je ga teburin 'yan talla. Amma kafin sannan, ana sauraron shirin labarin wasanni ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Guarantee Radio da ke nan birnin Kano. Za ku iya kallon mu kai tsaye don ganin yadda muke gabatar da shirin a shafinmu na Facebook kan Guarantee Radio 94.7, sai a danna Kano a gaba. Masu sauraro, a dakace mu.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen Turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu, ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE, degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon Turanci ko ƙara inganta Turancinsu da literature, ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma, za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma, su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
To masha Allah, barkanmu da dawowa kai tsaye daga teburin 'yan talla. Yanzu kuma za mu tsallaka mataki na nahiyar Turai, musamman a gasar mai daraja ta farko, don jin yadda aka fafata a wasanni guda biyu a daren jiya, har ma da tarihi-tarihen da aka iya kafawa, wasu kuma aka karya kai tsaye. Daga matakin na nahiyar Turai yanzu kuma muka shiga a daren jiya dai kowa ya riga ya san yadda sakamakon wasanni suka iya kasancewa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Manchester City, har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kenan daga ƙasar Ingila. Wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za mu mai da hankali a kai sakamakon yadda aka kafa tarihi, tarihi ma zan ce kusan guda uku a iya wanda na iya bincikawa, ciki har da a rashin nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko kuma gaza samun nasara a filin wasa na Etihad da take. To a jiya ta samu nasara, yayin da idan muka kalli mai ko kuma ce mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya kasance mai tsaron raga na farko da ya kasance a matakinsa na mai tsaron raga na uku kuma ya zo ya yi bajinta har ma da kama bugun da kai sai mai tsaron raga a karo na biyu. Kuma a karo na farko ɗan wasa mai tsaron raga daga ƙasar Ukraine ya fito zuwa mataki dab da na ƙarshe a gasar zakaru ta nahiyar Turai. To mu kalli kuma wani babban batu da ya kasance mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Carlo Ancelotti, a karo na farko da ya zama mai horarwar da ya iya korar Pep Guardiola a gasar zakaru ta nahiyar Turai a wasa zagaye na kwaf ɗaya. A shekarar 2014 ya kore shi a zagayen dab da na ƙarshe, semi final, lokacin da yana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Haka zalika a shekarar 2022 a zagayen dab da na ƙarshe ya kore shi lokacin da Pep Guardiola yana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. A yanzu haka ma ya kore shi a zagayen na dab da na kusa na ƙarshe, kwata final, lokacin yana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, shi kuma yana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To da yake zantawa da manema labarai, ina magana ɗan wasan baya Antonio Rudiger, ya bayyana cewa yana da ƙwarin gwiwa za su samu nasarar lashe gasar zakaru ta nahiyar Turai. Ya bayyana hakan ne jim kaɗan da tashi daga wasan da ajiya suka samu nasara a bugun daga kai sai mai tsaron raga. Mu kalli ɗan wasa Rodri na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, kusan shekara ɗaya kenan a wasan da ya iya jagorantar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City bai iya samun nasara ba. Wannan dai kaɗan daga cikin tarihin da na binciko. A karo na farko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi nasara a filin wasa na Etihad, musamman yadda ta karya wancan tarihin. Akwai sanda ma ba taɓa samun nasara ba a filin wasa na Stamford Bridge.
Shekarar da ta gabata ta je ta iya samun nasara a kai. Waɗannan dai kaɗan daga cikin abin da muka iya bincikawa akan wancan wasan da aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Malam Anas.
To shi za ka cewa inda ranka za ka sha kallo, misali idan an kafa wasu tare-tare dama za su iya faruwa. Wa bai taɓa samun nasara Stamford Bridge kuma ya je ya ci nasara biyu, Etihad ma nan ma ya je ya nasara sauransu. Rodri wajen wasanni kusan 60 bai rashin nasara ba, shi ma sai a jiya. Haka dai dama kuma Pep Guardiola ya yi da shi tun daga cewa ya ƙi wa Kalvin Phillips dama, dole sai dai ya kore shi ƙungiyar domin cewa Rodri. Don akwai wata Premier da aka yi wannan season din wasu su da Fulham, ana ba wa Rodri red card, riƙe kai Pep Guardiola yana ganin kamar mutuwarsa ta zo a wannan lokacin. Zaka ce kuma idan babu Rodri kamar ya dinga damun manema labarai da maganganu kenan, babu wanda ya fi damuwa da shi, kuma yanzu gashi yana biya masa bukatu inda ya ga dama. Kuma ka ce Lunin shi dan wasa daga Ukraine misali wanda To kaga mu za mu iya cewa akwai dan wasa na farko daga Bundesliga na Najeriya.
A matakin mai tsaron raga.
Ai wannan tarihin ba ma bai ma kamata a ɗauke shi on tarihi ba, daga Ukraine, kaga nahiyar Turai, da ka ce dan wasa daga nahiyar Afirka wanda ya taɓa jinta, to shine labarin zai fi daɗin kallo. Amma Ukraine akwai Shevchenko a Ukraine, akwai Zinchenko a Ukraine, mai tsaron raga.
Ai a mataki na mai tsaron raga dama ka san duk sabon abu a matsayin na manema labarai za ka ƙoƙari ka gaya wa masu sauraro.
Eh, gaskiya ya ƙoƙari gaskiya kuma ya kamata kuma a ga tunda kasarsa ana yaƙi, tunda har yanzu Asmai ma yake da zama ba ma ya zuwa gida saboda yaƙin ma da ke faruwa a kasarsa har yanzu.
Tunda kaga link din ma gaba ɗaya ai ba a yi a can.
ba a yin Sai da yin su a Poland kuma wasu irin Shakhtar a nan Hamburg ma suke buga wasan su, a Germany suke buga wasan su ma na cikin gida. To kaga wannan duk ba tarihi ne shi ma da Lunin yayi ƙoƙari, amma je duk magoyan bayan Madrid ya so a ce Ancelotti Kepa ya sa sauran mutu ɗaya a tashi, kasan yana tarihin bige penalty, amma kuma ga Lunin din shi ma yanzu ya zarto da shi kunya. To wannan shi ke alamta maka cewa ko season ya kare, Lunin shine zai ci gaba da zama lamba ɗaya a Madrid, sai dai na Courtois ya dawo, amma dole Kepa sai ya bar wannan ƙungiyar, kuma dama kofi yana wannan layin.
Dama ka san sun ce Kepa ƙarshen shekara zai dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea.
Koma. Gaskiya ne, kuma ka san kofi yana wannan layin, duk wanda ya ci wani, ni a ra'ayina na Anas ina tunanin cewar shi ne zai ci wannan kofin. Da City sun wuce to burki cin kofi, to tun ne Madrid sun wuce burki cin kofi. Zaka ce Munich, ita ma Munich kuma tsoho kura ce, amma kuma wai coach Munich shi ma yana sa'a, kaga sai ya kai Borussia, ya kai PSG wasan ƙarshe a cikin shekarun baya bai iya ci ba, amma da zo a Chelsea a sun iya cin wannan kofin, zai ce Lampard ne ya aikin, amma shi ma zai ci wannan kofin. Kaga shi ma ya zo ya samu nasara. To yanzu gashi ana ta su kansa cewa kai mana asarar Bundesliga a shekara 11 muna ci, ba ka zo ka ci mana shekara 12 ba, ana cewa sai ya bar ƙungiyar. Yanzu gashi zai yana so ya iya ba da mamaki. Kuma shi ma yanzu dole yana kallon, dole ka sai a masu cin kofi. Da dai a ce misali da Munich da PSG za a yi, Madrid kuma da su Dortmund za a yi, to sai ka ce za a iya haɗuwa da Bayern Munich da Madrid a wasan ƙarshe. Amma na fi ganin cewar duk da Bayern Munich ɗin ce, amma dai Madrid burki kofi, domin cewa Madrid sun fi kowa sanin daɗin gurin nan, ko sun fi kowa jin daɗin jin kofin nan. Kuma ga 'yan wasan, in ka kalla Ancelotti a gurguje, ai kuskuren da ya a Bernabeu shekarar ta satin da ya wuce, ma 'yan bayansa sun bashi matsala 'yan bayansa, amma a wannan karin ba su ba da matsala ba.
Wato ya gyara wannan kuskuren duk da dai ba a canza ko ɗaya
Ya ƙoƙari sosai, ka kalli shi ba a canza, amma ya ƙoƙari, ai ba sa fitowa ya zo. Kuma shi ma Lunin din, ai shi ma kuskuren da ya a can shi ma yanzu ya riga ya gyara. Kuma Modric kaga ba Tchouameni, amma Modric ya zo ya maintain a gurin su gaba ɗaya. In ka duba ga Valverde, ai taimaka ka baje dinga yi.
Man of the match.
Eh, kuma ni ban ma san me yasa, duk da ya ƙoƙari, amma ban so ya zama man of the match ba. Antonio Rudiger na so ya zama man of the so sai da ya sa Haaland fushi, Haaland ya kasa on target ko ɗaya a wannan bal ɗin. Shine abin da ya fata kai wa Ancelotti kenan ƙoƙarin da yi.
Na'am, to a Aliyu Umar Adam, wasu magoya bayan Real Madrid suna ganin kamar mai tsaron raga ya kamata a ba waccan kyauta ta man of the match, sai kuma gashi an ba Valverde, ga kuma Anas ya ce shi Rudiger. Ka san fahimta ko a ce Ra'ayi fuska.
Ra'ayi gaskiya ne.
Wani abu da ya ja hankali na ajiya, Malam Aliyu, kafin mu shigo mun fara batun, kusan kwana 21 aka iya buga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid idan ban yi kuskure ba, sai a ƙarshe, to kaji ma da biyu, sai a ƙarshe suka iya samun guda ɗaya, yayin da kusan shot on target guda 13 aka buga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid saving guda 9 yayi a wancan wasa. Gashi kuma a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta iya kasancewa ita ce ta iya samun nasara. Ban san me ka kalla a wancan wasan ba.
To gaskiya na kalla abubuwa da yawa. Idan ka kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wata kura ce wadda za ka iya cewa ko da takunkumi a bakinta a ban tsoro ce idan ana maganar zakarun Turai, tun da kofin a zahiri gashi suna da shi da yawa. Lissafi kowa ya san lissafin, ba sai na faɗe shi a nan ba. Za ka ga mai binta ma ta ninka ta, tunda Milan ce ta Italiya take binta, magana ake guda bakwai ne da ita. To za ka ga baya da sa'a, da kuma wani zai ce ai Madrid suna da sa'a, akwai iyawa da sa'a da.
Iya buga extra time.
Da bin ta mataki da cancanta. Ka gane abin da nake nufi? Sai ka iya, sai ka nema, sai ka cancanta, ba za a kwanta ka samu ba. To Real Madrid duk sun haɗa wannan, kuma lokacin yana kansu, musamman a jiya duk wani matsin lamba sun samu. Sannan Federico Valverde, ni ban yi mamaki da ya zama gwarzon dan wasa ba, saboda idan ka kalli tun daga farkon ƙwallon, daga fara mintin farko zuwa lokacin da aka karkare, zaka ga da wahala ka ga an yi wani abu babu gudunmuwarsa. Sannan kuma dan wasa ne yana taimako ga baya, sannan kuma mai tsaron a ajin tsakiya, wanda kuma kamar yadda aka san bal, duk wanda ya fahimci ƙwallon ƙafa zai ga cewa idan aka ce duk matsin lambar da zaka samu, in dai tsakiyarka za ta iya motsi, ta iya ba da, ta iya tara wani abu mai jibi da haɗari a cikin abokan karawarka, to da wahala iya baka wani tsaiko. Sannan kuma a gurguje, Real Madrid zaka ga daga 11su na farko har zuwa 'yan jiran ko ta kwana, zaka ga idan akwai sabbin yankan rake kaɗan ne a cikin gasar, za ga akwai wanda sun lallashe gasar kuma a ajin ƙasa ma suna ba da gudunmawa. To gaskiya Real Madrid, kamar yadda ana suke faɗa, zan iya cewa layin cin kofi tun kamun a zo kan wannan da'irar dama kusan wani rukuni ne na Real Madrid. To amma idan ka kalli Borussia Dortmund, su ma a baya sun lashe gasar. Idan ka kalli PSG ce a yanzu ba ta da shi a cikin wayanda suka Su kansu Bayern Munich suna da shi.
Wannan guda huɗu.
To amma gaskiya a duka, ko da Real Madrid za ta yi, kawai zai zamto ba iya Madrid ba da shauran ƙungiyoyin, duk wanda zai faɗa da damusa sai ka duba jikinsa. Da wahala kowanne ma duk wanda zai samu nasara a gaba ya kai ga lashe gasar, ba da wahala, ba da sauƙi zai samu ba. Wannan shi.
Malam Nura Akarami Tarauni, mu dawo wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ana tashi daga wasan rashin nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi, mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta ya kira ga kafatanin 'yan wasanninsa, ya ce su yi amfani da wannan rashin nasarar da suka yi a gasar zakaru ta nahiyar Turai wajen mai da hankalinsu zuwa gasar Firimiya ta ƙasar Ingila, don yanzu ya ce shine babban ƙalubalen da za su fuskanta a wannan shekarar. Idan muka duba tsakanin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, an shafa lokaci tun kusan shekarar 2002 aka fara haɗuwa a tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Bayern Munich a gasar zakaru ta nahiyar Turai a mataki na rukuni-rukuni, wanda kuma aka iya yin wasa kunnen doki 2-2 a filin wasa na Arsenal, wanda da aka dawo filin wasa na Allianz Arena ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta iya samun nasara. To sai a ƙarshe ƙarshen nan zaka ga kowace ƙungiya tana iya samun wasa a gidanta, wanda wasan ƙarshe da suke a shekarar 2019 za ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ta iya samun nasara da ci 2-1, amma a irin wasanni ne na sada zumunci da ake yi. Ka san shekaru da suka gabata kusan 10 an yi wannan ci 10 da kusan biyu. To amma a wannan lokaci dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ita ce ta iya tsallake rijiya da baya da ci ɗaya mai ban haushi, ƙwallon da ɗan wasa mai mahimmanci Joshua Kimmich ya iya jefawa.
To gaskiya ni abin da na kalla, kamar yanzu Champions League ɗin nan, a matakan da ake, abu biyu ne yake tasiri: gogewa na 'yan wasa da tasirin masu horaswa. Duka wasannin abubuwan da suka yi tasiri kenan gaskiya. Har da wasan Barcelona, duk da cewa an samu ɗan kurakurai a wasan Barcelona, amma har wasan Barcelona kamar ɗan rashin ƙwarewa ta Xavi ta taka rawa gaskiya. In ka kalli wasan Borussia Dortmund da Atletico Madrid, shi ma tasirin mai horaswa ya yi amfani ga Borussia Dortmund gaskiya. Sannan za ka yi da ni in ka dawo jiya wasan Real Madrid da Atletico da Manchester City, wasa ne da 'yan wasa suka baje bajintarsu da gogewarsu, masu horaswa ma suka baje kwakwalwarsu, wanda kaga wasan sai da ya kai har matakin mai rabo ka samu.
Da Na.
So wannan matakin ne. In ka kalli wasan Arsenal da Bayern Munich, shi ma haka. A jiya Bayern Munich kaga suna da matsalar rauni. Akwai kusan 'yan wasa guda uku, in ka ɗau su Coman, su Gnabry, su Alphonso Davies da yake da kati, duk ba za su fafata ba. Amma kuma tun a jiya da kuka kawo shiri, ina jin cewa Odegaard da Saka suna matakin kila wakala. Na san dole za su buga. Amma satin da ya wuce mun yi anan, na gaya ma cewa Arteta ya taka rawa wajen faduwar Arsenal a duka gasannin nan guda biyu, saboda abinda Saka yake bugawa kullum yana taimakawa wajen kashe shi a ƙarshen kaka, ya rage masa karsashi.
Ka gane?
Kullum wasan yanayin wasan
Kullum sai Saka ya buga wasa. Kullum wasan da ba a tunanin Saka ya zo ya buga, amma Saka zai buga.
Amma ga ɗan wasan da aka gama sharhi a kansa, ina maganin na Real Madrid, Valverde, tun da aka zo kakan nan kullum da shi ake fara.
Eh, karka sa Valverde ba a kansa Real Madrid ta ɗora 100% ba. Ka gane? In ka cire irin su Bellingham, su Vinicius, su ne Real Madrid zaka ce kaso 60 ko 70 ba akan Valverde ba ne. Ka gane? In aka ce ba Vinicius, ba Bellingham ko ba su Rodrigo, Real Madrid sun fi ganin cewa akwai matsala akan ba Valverde. Domin su Modric suna nan, su Kroos suna nan, su Tchouameni, su Camavinga, duk ko da ba su yi abin da Valverde yake ba, amma za su ba da gudunmuwa. Ka gane? Amma in Vinicius ya fita, ba mai ba da irin gudunmuwarsa gaskiya. So gaskiya ni ina ganin cewa kamar yadda na faɗa, Mikel Arteta ya taka rawa wajen faɗuwar Arsenal. Kuma yanzu Manchester City ne za ta yi amfani da kalaman Arteta. A Guardiola ne kamata ya faɗi wannan cewa su koma gida, hankalin abin da ake cewa mai saran kaba ya koma garina. Yanzu Manchester City dukka za su tara ƙarfinsu ne su koma kan gasar Premier League. Maki 2 da suka bayar, amma gaskiya ni a gani na cewa gasar Premier ta ƙwace wa Arsenal, sai dai baɗi kuma su ma su tara. Amma Arsenal sai dai su yi kokuwar matakinsu na biyu ko na uku su ƙara dawowa gasar zakaran nahiyar Turai. Amma kofi a bana gaskiya bana jin cewa Arsenal za su samu kofi. Amma Manchester City, musamman cewa dukkan wasanninsu ba mai hatsari ba ne da ƙalubale kamar na Manchester City. Don haka Pep Guardiola yanzu zan iya cewa zai koma ne ya tare ƙarfinsa a Premier League. Ka gane? Amma ba Arsenal ba. Amma dai gasar Champions League gaskiya wasanni ne da za su ɗau hazo, musamman wasa da Bayern Munich da Madrid, wasa ne mai matuƙar tarihi wanda za ga tun wasannin ana rigima ma tun lokacin su Guti ana faɗa, har ya dawo wasan an koma ma ana dariya ana waye. Wasa ne da zai ɗau mataki. Sai dai kuma akwai wani tarihi cewa in dai Borussia Dortmund da Bayern Munich, kar ka manta 2013 su suka buga wasan ƙarshe a Wembley. Kamar yadda na ji wani mai fashin baki na cewa watakila za su fafata wasan ƙarshe yanzu ma a Wembley. Eh, in dai Real Madrid da Bayern Munich, Bayern Munich ta tsallake, to shi yana ganin cewa Borussia Dortmund ma za ta tsallake. Amma dai wasan Bayern Munich da Borussia da Real Madrid shine wasan da duk wanda ya haye a ciki, to gaskiya kofi yana hannunsa, sai dai kuma mu jira lokaci.
To za mu jira lokaci kuma Allah ya kai mu, idan lokacin yayi za mu ci gaba da kawo waɗannan wasanni musamman a gasar zakaru ta nahiyar Turan mai daraja ta farkon. Za mu shiga mai daraja ta biyu, inda akwai wasa zagaye na biyu da za a fafata a wasan shi ma dab da na kusa na ƙarshe, kwata final. A wasan farko shi da ya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, wanda wasan farko Roman ci ta samu nasara da kusan ci 1 mai ban haushi. To a wannan rana za a ɗora da misalin ƙarfe 8 na daren wannan rana. Atalanta za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool duka da misalin ƙarfe 8 na dare, yayin da a wasan farko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi rashin nasara da kusan ci 3-0 idan ban yi kuskure ba. Haka zalika Marseille da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica za su fafata, sai West Ham za ta karɓi bakoncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen da ba ta jin bari, wanda har yanzu ta gaza yin rashin nasara. Malam Anas, bari in jefo ma wannan tambayar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kayanka a gasar zakaru ta nahiyar Turai kusan mai daraja ta biyun nan. To a zagaye na farko ta yi rashin nasara da ci 3-0 har gidanta na Anfield kenan da ke ƙasar Ingila, wanda a wannan rana za ta ziyarci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta da misalin ƙarfe 8 na daren wannan rana.
To ƙungiyoyi guda huɗu na ɗauka lokacin nan, akwai AC Milan, akwai Bayer Leverkusen, akwai West Ham, akwai Liverpool. To kaga Liverpool ta ƙwace, West Ham ma ta ƙwace, tunda Bayer Leverkusen kaga Alonso ya ci wancan kofin shiga satin da ya wuce. Yanzu kuma so yake a ce ya ƙara cin wannan kuma so yake a ce ya gama gasar zakarun, ya gama wasu sauran gasanni gaba ɗaya, ya zama unbeaten musamman a wannan gasar. Sannan kuma a ce ya ci kofin nahiyar Turai, duk cewa zai ci gaba da zama a wannan ƙungiyar, to so yake masa irin wannan bajintar. Kuma shi Liverpool gaskiya ba za su iya cin Atalanta, duk cewa yanzu babu goal aggregate. Amma zai wahala su iya cin Atalanta, wasu iya kankare wannan guda uku a cikin wannan gidan, ba zai yi ba gaskiya. Gasperini ne tsoho mai ran ƙarfe misali, kuma Atalanta a ce a zo har gidanku a ce ku wannan abin da wahala. Kuma ka tuba sun taɓa haɗuwa dama gasar zakar nahiyar Turai wajen shekaru 3 da suka wuce. Kuma Atalanta sun taɓa zuwa hannun gidan, sun je sun ci Liverpool hannun gidan. Sai kuma Liverpool kuma suka bi su har can gidan su can suka iya samun nasara a wannan wasan. Kaga wannan kenan. Sannan gaskiya dai bana da Liverpool za su iya wani abun a zo a gani.
Kawai amma kuma kai tsaye a takarda ta iya bawa Bayer Leverkusen wasan kusa da kusa na ƙarshe.
Za mu zo wannan wasan.
Eh, ba mu zo ba ko, sorry, za mu Sannan kuma wancan wasan da kai magana a gurguje, 'yan gida ne sun haɗu.
Na.
Shekarar ta wuce ma abin da ya ba AC Milan matsala kenan a gasar nahiya, to sun haɗu da 'yan gida Napoli kuma sun doke su a wannan shekarar. To yanzu a shirya sun ƙara haɗuwa da shi. Kaga tun da aka sallami Mourinho aka ba De Rossi, Roma take ta ƙoƙari, har yanzu bai saya wata gagarumar rashin nasara ba. To wataƙila wannan ma ya iya cinye Roma, tunda wancan karan a San Siro ya ci su, yanzu kuma so kuma Stadio Olimpico, gidan Roma, ka kuma na gidan kuma yana da matuƙar wahala.
To da kai batu Malam Anas, a gasar zakaru ta nahiyar Turai mai daraja ta farko a shekarar 2020 aka haɗu, wanda Liverpool din a gidanta ta yi rashin nasara da ci 2-0.
Yes, shine.
To kuma da aka zo Atalantan ita ma a gidanta Liverpool din ta samu nasara da ci 5-0.
Ta yi rashin nasara. Ka gani?
To a wannan shekarar an sake haɗuwa, gashi a gidan Liverpool din an samu nasara akan Liverpool da ci 3-0. Gashi a wannan rana Liverpool din za ta je. Za mu jira mu gani mu ga Liverpool din za ta iya karya wannan tarihin ko ba za ta iya ba, kuma duka a gasar mai daraja ta biyu ce.
Karya ba.
To ga ɗayan babban wasan da Malam A'a.
Ai, wajen Champions League ne ko? Europa ce.
UEFA ce.
Europa.
To Malam Aliyu Umar Adam, kalli ɗayan wannan wasa na West Ham da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, wanda Bayer Leverkusen har yanzu bata iya rashin nasara ba a wannan kakar da muke ciki. Wasanni da dama sai dai ta mata rashin kyau tekun nan doki. Gashi ta lashe gasar Bundesliga mata ƙasar ta saura wasanni guda huɗu, wanda a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ta iya jefa ƙwallaye 2-0. A yau za ta zo ƙasar Ingila, wanda ita kunnen doki take nema dai ko nasara ta tsallake zuwa wasan dab da na kusa na ƙarshe.
Gaskiya Bayer Leverkusen kai tsaye ina ganin sun fi dama. La'akari da idan ka kalli su kansu West Ham United, ko a rawar da suke takawa a gasar Premier, za ka iya cewa babu yabo babu fallasa, suna tsaka-tsaki ne. Duk da za ka ga akan yi idan sharhi ya tashi akan kalli wani ƙoƙari ko kuma wani irin bigire ko wani irin yanayi ƙungiya take ciki. So gaskiya dai a Leverkusen sun fi yanayi mai kyau, kuma ba abin mamaki ba ne su iya ƙara samun ma nasara a yau. Duk da dai gaskiya da wahala su iya musu irin wace irin kware-kwaren nasarar da suka samu a can gida Jamus. To zai wahala tun da kowa a gidansa za ka iya ganin cewa sarki ne. To amma ƙwallon ƙafa ce kuma a zahiri take. Gaskiya ba abin mamaki ba ne West Ham su ƙara rashin nasara a yau, amma dai da wahala gaskiya Leverkusen, ko yaya dai sakamakon wasa zai kasance, to ba na jin cewa Leverkusen ba za su tafi zagaye na gaba.
To ba ka ganin Liverpool ba za su tafi zagaye na gaba ba, Bayer Leverkusen a gafarce ne, wanda haɗuwarsu guda biyu ce gaba ɗaya tsakanin waɗannan ƙungiyoyi, sai a yau za a yi na uku. A shekarar 2023 ƙarshen kaka an haɗu a wasan sada zumunci, kuma Bayer Leverkusen ɗin ta iya samun nasara da ci 4-0. Malam Nura Akarami, kalli wasa na ƙarshe tsakanin Marseille da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica daga ƙasar Portugal da kuma ƙasar Faransa, wanda a wasa zagaye na farko Benfica ce a gidanta ta samu nasara da ci 1 mai ban haushi, wanda masu fashin baki suke ganin wannan wasa ma fa sai an kai ruwa rana, sai an tashi, duba da ƙwallo ɗaya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille take nema ta dawo cikin wasa.
To gaskiya wasa ne da zaka iya cewa kai tsaye bai ƙare ba, minti 90, kuma kamar wancan wasan ma na baya da Marseille ta fafata, ta yi rashin nasara a waje, ta zo gidanta ta samu nasara. To gaskiya ni ina ganin cewa Benfica ƙwallo 1-0 abu ne mai hatsari gaskiya. Yau zai yi wahala a ce Marseille ba ta samu nasara ba, amma dai da gagarumin rinjaye ne zai yi wahala ta samu akan Benfica, saboda kamar Benfica din akwai gogewa, akwai irin na buga yawan buga gasar, ba za ka hada da Marseille ba, tunda yawanci a Champions League ake ganin idan Benfica yauwa, amma Marseille kaga ana kwana biyu ma kafin a ma ji ɗuriyar ta ma fito. So abin da zai yi tasiri kenan, amma dai gaskiya adalcin da wasan zai yi wa Benfica kunnen doki, amma a takarda dai dole kalli cewa Marseille tana gida, sannan kuma tana ƙoƙari matuƙa da gaske. Don haka ƙwallo ɗaya minti 90, gaskiya Marseille tana da dama, ƙwallo ɗaya ko biyu ma tana da dama ta sa. Na fi bawa Marseille cewa za ta samu nasara domin a gidanta ne, kuma tana da duk wata dama ta samu nasara akan Benfica. Sai dai ka san ƙwallo ce, wani lokacin da ya tafi waje, kamar yadda muke ganin cewa ya fi jajircewa ya ɗaura ɗamararsa. Shi yasa duk wanda yake waje, ka gane, kamar baya shakkar ƙwallo kamar wanda yake gida, saboda kai da kake gida.
Kana ganin cewa kamar gidanka ne, shi kuma wancan yana ganin cewa yau fa a yi ta ta ƙare ni, ko dai in ci ko a cinye ni, kawai na fito a buga. So amma gaskiya ni na fi ganin cewa kamar yadda na faɗa a takarda, Marseille suna gida, suna da daman su sa ƙwallo ɗaya ko biyu, a gida suke. Sai dai watakila in ƙwallon ta yi adalci ta bawa Benfica dama da za a tafi minti 120 a fafata, ko kuma kunnen doki.
Ko kuma kunnen doki. Bari mu je ga gasar mai daraja ta uku, nan ma muna da wasannin da za a fafata a tsakanin waɗannan ƙungiyoyi. Masu sauraro, a dakace mu. Kai tsaye daga gasar mai daraja ta uku, nan ma wasa ne dab da na kusa da na ƙarshe, ina batu akan kwata final, za a ci gaba da fafatawa kuma wasa zagaye na biyu kenan. Da misalin ƙarfe 5:45 na yammaci kenan akwai wasa tsakanin Fiorentina da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Viktoria Plzen, wanda wasan farko an tashi wasa 0-0. Sai Lille da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, wanda Aston Villa a gidan ta samu nasara da ci 2-1, yayin da Fenerbahce da misalin ƙarfe 8 da Olympiacos za su fafata. Wasan farko Olympiacos ta samu nasara da ci 3-2. Sai PAOK da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club Brugge za su fafata da misalin ƙarfe 8, wanda Club Brugge din sun samu nasara da ci 1 mai ban haushi. Malam Anas, mu kalli wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille da misalin ƙarfe 5 da minti 10 a 45, wanda ana ganin nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta samu a ƙarshen mako akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a gasar Premier ta ƙasar Ingila zai taimaka mata. Sannan idan ka kalli mai horarwarsu, mutum ne wanda yana da tarihi a gasar zakaru ta nahiyar Turai mai daraja ta biyu. Wannan tunda mai daraja ta uku ce.
Ai ta inda gaji ce.
Eh. To ai waccan ce ta 'yan dagaji.
Wannan wata inda gaji ce.
To wala Anas, ya kalli dai wannan wasa Lille da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa.
Kasan shi za ke so da maka to da confident guda biyu gasa. Idan ka rashin nasara da yanzu misali da Arsenal, kaga Arsenal sun to da confident, losing confident sun yi guda biyu kenan. An ci su a league kuma sannan an zo an ci su a nan gurin. Kaga shi yanzu yana da confident guda biyu, ya ci Arsenal, wata babbar ƙungiya a London. Kuma yanzu kuma yana zai tafi kuma Faransa, kuma gidan Lille kuma ya ci. Kaga wannan ma wani babban abin jin daɗi ne, kuma dama can ya fi experience a irin wannan gasar irin ta, tunda ai UEFA irin ta ce. To ya fi experience a wannan gasar, kuma wataƙila iya lashe gasar domin ya dawo UEFA Conference. Dama kuma shi burinsa kenan, kamar an bi mai takin cewar
Kaga tikiti biyu yake nema, ga na can karkarewa mataki mai kyau a gasar Premier, ga kuma wannan tikitin.
To kaga wanne kenan zai samu. To shi yake tayo kamar Manchester United kenan, fatan kenan idan West Ham suka lashe UEFA, su ma za su iya buga gasar zakar nahiyar Turai da sun zama a na shida. Tunda Unai Emery ya samu wancan, kuma su ma sun ci UEFA, watakila su iya samun riba ta irin wannan abubuwan. Amma dai na fi ganin wannan wasan ka kalli gogewa. Da zumi magana batun Madrid a gurguje. Ai da team din Madrid gaba ɗaya ƙungiyar fa ba 'yan wasan ba, suna da experience a gasar zakarin nahiyar Turai.
To akwai abu mai kyau da ake a bayan fili.
Yau akwai abu da ake akwai gudanarwa. Sannan ita kanta Liverpool, ai ka san irin ita ma irin yadda take da irin wani wahalar sha'anin game. To haka ma misali kamar Unai Emery shi kadai yana da experience a wannan gasar, kuma duk inda ya je sai wannan abun experience din ya shafi ƙungiyar, ya zo kenan cewa bari in ba ku nasara. Kaga a Villarreal yayi, ai zuwa ya doke Manchester ko da ya zo gari masu gari mutum 50,000, amma da zo ci wannan gasar UEFA. Sannan a Sevilla su uku ya ci wannan ƙungiyar. Sannan da ya je Arsenal, na ji sai da je wasan ƙarshe ko suke da shi da Maurizio Sarri a UEFA, sai wanda su cinye ko a can Azerbaijan suka cinye ko a lokacin. To kaga shi kenan yana da wani abu kenan, kaga kamar Abdullahi Mai Kaba ne kenan a Premier Najeriya, duk inda zai gyara kuma zai iya lashe ko wani gasar Continental, ba wai Premier Najeriya ba. To ina ganin cewa wannan wasan a Faransa gaskiya zai je fito da point, zai tafi wasan ƙarshe ko kuma wasan kusa kusa da ƙarshe, don zai ce zai ci Lille.
Na. To zai ci Lille. Kusan lokacin namu ne ma yake ya ƙare, kuma gashi mun so mu kawo fage na zawarcin 'yan wasanni, ga saƙonnin masu sauraro kamar yadda a jiya gogaye alkawari za a karanto shi da dama, amma a cikin wasannin nan zan ba ku dama a cikin 'yan daƙiƙu. Ban san wanne ne zai ɗau hankalinku ba, ga na Fiorentina, ga Fenerbahce da Olympiacos, ga PAOK da Club Brugge. Da zan fara ne, Malam?
To gaskiya dai Liverpool, ka kalli Liverpool Ok, an riga an wuce, duk da dai ai wasanni ne.
da
To amma Club Brugge dan ka kalli su kansu masu da PAOK da ga Marseille, su ma za su karɓi, za su yi wasa. Sannan ga West Ham United dama kamar yadda muka faɗa.
To gaskiya wasan West Ham zai ba West Ham nake son cewa Eh, Conference League, Unai Emery Aston Villa nake son ce, kasan lokacin suna kamanceceniya ko a riga ma a gasar Premier.
Tun mun bar wannan batu nan muna batu akan Conference.
To babu shakka gaskiya Unai Emery zai yi wani abu sosai wanda kuma dama yana da ƙwarewa sosai. To gaskiya wasansa zai ƙayatar sosai gaskiya.
Ta Amalan Nura Akrami, ga PAOK, Club Brugge, ga Lille, Aston Villa, ga Fiorentina, Victoria, ga kuma Fenerbahce da Olympiacos.
Eh, gaskiya ni na fi kallon wasan Fenerbahce da Olympiacos. Wannan wasan shi ma za ka yi mamakin ƙungiyoyin da suka tsinci kansu a matakin da ake cewa na 'yan dagaji din. Za ga duk ƙungiyoyi ne da an saba ganin su a waccan mai daraja ta farko. Wani abu ya tsallako da su daga na biyu har suka faɗo na uku. So wasa ne da gaskiya da zai ɗau hankali matuƙa da gaske. Musamman Fenerbahce ta yi rashin nasara ita ma ƙwallo 1-0. So gaskiya zai wahala a ce yau Fenerbahce bata fito ba. In ka kalli tana da 'yan wasan da abin da ake cewa quality din da zai wahala ba ta doke Olympiacos yau a gida ba gaskiya. Wasa ne da ni shi zai burge ni gaskiya. Wasan Club Brugge da PAOK Salonika wasa ne da zaka iya cewa Club Brugge kamar ta fi dama yau ma ta ƙara lashe gasar gaskiya. Salonika Eh, ta lashe wasan gaskiya.
Lashe wasan.
Salonika ba wata ƙungiya ce da za a ce tana da tasiri ko kuma tana da tarihi a irin waɗannan ba. Ana ganin dai idanta, amma kawai kamar 'yan rakiya ce ta zo ta raga. In ka ɗauke Club Brugge da yanzu ne ta yi sanyi, da duk shekara ita ma za a ji ɗuriyarta.
Daraja ta farko.
Eh, yawwa to.
Musamman kaga anan mun yi batu akan Ajax wanda shekara, amma kuma ta ukun ma ta ƙara nasara.
Ka gani? Yawwa, kaga irin su Ajax Yawwa, to shine, to duk su ne irin su Fenerbahce ɗin, su Olympiacos da duk su ne a ciki. Yanzu duk suka fita daga gasar. So gaskiya wasanni ne da za su ɗan ɗau hankali, kuma manyan ƙungiyoyi ne da da ake jin ɗuriyarsu a nan suka dawo nan ɗin da malana suke cewa fagen 'yan dagaji. Amma dai wasanni ne da za a zo matakin da babba da babba ne za a kara, duka za su ɗau hankali.
To za a zo matakin da babba da babba ne za su kara, za a yi ɗau hankali. Bari mu karanto sakonnin da masu sauraro suke turo mana a shafinmu na Facebook kan Guarantee Radio 94.7, sai a danna Kano a gaba, akwai damar sauke saƙon. Insha Allah za mu karanto da masu sauraron suke turo mana kai tsaye kenan a shafin namu na Facebook ɗin kamar yadda na ambata. Ga irin su Yusuf, duka mun ga saƙonsu. Mai Kano Pillars shi ma ya turo da saƙo. Ga kuma Habibu Mario Kantama ya ce Good Hope Academy da kuma to Success Academy Kantama za su fafata. Akwai saƙon Coach Jamilu Kilaye, Sunusi Adamu Ladane, Sunusi Ya'u Sani Tumfafi, Sa'idu Mani Yar Gaya, Umar Gaye dangin Minjibir kenan, Muƙaddas Kanu ya turo da saƙo, Hamidan Hamisu mun ga saƙo shi ma ya turo mana da saƙo, Adam Ashir Ahmad Kiyawa mun ga saƙonsa na fata alkhairi, Ishaku Kaftin Ƙofa ya turo da saƙo. Wannan Kantama sau biyu ka turo da saƙon naka. To duka dai ga saƙonnin na ci gaba da shigowa kai tsaye kenan. Akwai irin su shugaban magoya bayan Real Madrid na jihar Kano, Lan Abdullahi, ya turo da saƙo na fatan alkhairi kenan da ake turowa. Isa Fagba, Mujahid Gadan Kaya, din mun ga saƙo. Yusuf Ahmad Tagai, Muhammad Mai Oscar Wanderas, mun ga saƙo. Mala Ana, sai a karanto saƙon nan.
To Misali akwai ƙungiyar Wudil Microfinance za su dawo ɗaukan horo kamar yadda Shamsu ya faɗa, da kuma shi da coach ɗin ƙarshen jagorancin Yaya Sabo Zidane. To sun ce su dawo ɗaukan horo saboda an je hutun azumi da kuma hutun sallah. Akwai Babangida Gaga Shaga Hotoro Sarki Daɗi, akwai Bashir Basiya, akwai Shamsu Peter Sheka, akwai Ayuba Sa'alar Zagi, akwai Yusuf Mai Tama Bunkure, akwai Babangida Gaga shi ma saƙonsa ya zo, akwai wannan Inusa Mai Real Madrid shi ma saƙonsa ya zo. Akwai mutane da dama, akwai Isaac Tigo Yarga shi ma saƙonnin sun zo a halin yanzu. To babu lokaci, muna godiya ƙwarai da gaske jama'a, sai an jima.
Gaskiya sakonnin da ɗan yawa, irin su Yaya Rasa Majisi, irin su Mustin Baba mai Real Madrid murna hakunna an yi nasara, irin su Ayuba Sa'alar Zagi, kai ma sakonka ya zo. Gashi nan dai suna da yawa, irin su Mubarak MK Shekar gidan leda da Isa Dan Jummai Tsakuwa, Shamsu Peter Sheka da shauran duk wanda bamu karanto ba ya mana afuwa, babu lokaci.
Muna matuƙar godiya, Malam Nura.
To ni ma sai dai in karanto sunayen irin su Ibrahim Brema Kurna Farin Bene da ya ce dukkanin mutanen Kurna suna tare da mu a wannan shiri. Ibrahim Talu mai Manchester United ya ce duk labarai sun ja hankali, musamman yadda giwa ta faɗi. Su Abdullahi Kwarai Manchester United, Su Alicia Ski mai Real Madrid din, na ga sakonninku, fatan alheri jama'a, salamu alaikum.
So muna matuƙar godiya. Rana Academy ta ce ita ma za ta dawo hutu a ranar Litinin 22 ga watan Afrilun shekarar 2024, za ta dawo ɗaukan atisayi. Ya ce Allah ya ɗaukaka Guarantee Radio FM. Muna matuƙar godiya. Mun ci mun cinye sa'a guda da aka ware wa wannan shirin. A madadin kowa da kowa daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum, sai shugaban shirin Goga Kasan Hanya, Abubakar Sadiq, sunana Ashiru Rabi Gidan Tudu da na jagoranci shirin na wannan rana nake cewa a ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio. Na burku lafiya.